Ce ma abin ɗakin na ji wani hamamun wari ya dame ni a cikin ɗakin, wallahi ba ku da imani. A sanyin nan ku zo ku ta
Uban da ya fasa cewa da mamman wari ya si kuma kutumu buru ba si.
A dole na ji warin ya bambanta, ashe su ne. Ai ta ce rubabban abinci ana kwasawa ciki, ba dole wari yake bambanta ba. Ka zage malam ka ci kuɗinka shine.
Kuna zai si ko? Duk cikin gidan na ko wanda yake da sana'a baya ni? Na gode maka, dandan albarka.
Yo da kike da sana'a ma iya ci kike a cikin ki?
Ka burge ni da kafa da wannan ba kaman sine ne wanda iyayensu suka sine.
Ba komai, ƙarya kike kice iyaye
Ba kaman wanda ya zaman kansu yake zaman kansu ba, ba mijin aure.
Dukanmu kenan, ai wannan dukanmu da mu take. Tsofaffin munafukai da mu take.
Kaga sege a gidan kuma kutumu uba waye na zage wannan. Ba kai kaɗai na zaga ba.
A na ga rigimar gaske za a yi a gidan nan, bari in rufe ƙofa kan amin sata. Dan Ku ne.
Wane ne barawo? Wane ne Kuna kallo ko da mata ne tana ce.
ba ku ba ku ne ba. Ban me za su iya duka nan ba wacce nake wa kallon mace, ko akwai wata ta iya duka na a cikin ku tsofaffin munafukai?
Ba ta sana'an komai ita sai cin mutunci.
Baban su ya sine musu kuma ba. Akwai bambanci da wanda baban su ya sine mushi da wanda ba
Ƙananan 'yan iska. A'a, ba komai, ba komai. Ko ke ce mai bakin iyaye kai. Na fi Ke in ya mura da ba mun ruwan kai.
Na dama kana sanye ka. Ke. Akwai wanda yana gani ina shiga haka wannan sine ne mata.
Ke
Ne ka kana sai mu ke sai. Ke kutumun buru. Ka biyo si, ka biyo si. Ke ku shiga. Ku si uban si mana. Ranar ne ma ya zage ka.
Wallahi na tattaka ki.
Ai, da ka basi.
Rabu da ni in ci ke. Na ka ke. Ni kisa ne, kisa ne, kisa ne na baro can daga garin ku nan da na hallaka ku gaba ɗaya ke. Gaba ɗaya ke na fi ki dattin ƙwaƙwalwa, ƴar tasha ce da kike gani na. Ƴar tasha ce.
Sege mai sa wiwi a bayi.
Na sha wiwi na
Sege mai sa wiwi a bayi.
Wiwi na.
A'a, Rabi'atu manyan gari. Ashe kina nan?
Mai kyau wallahi ko ke zan ce mu ashe kina nan.
Yanzu dai ba wannan ba. Naga kin fito daga cikin gidan nan, me ya kawo ki?
Ke dai bari wallahi.
To wani abu ya faru kenan a ciki dan duk 'yan hau ne gidan nan.
Wallahi ko na zo wajen Shafa'atu ne.
Babbar shegiya kenan. Me ya faru kuma?
Shafa'atu ƙawata ce fa.
Me ya faru kuma kika zo?
Shinga.
Wallahi ƙawata ina cikin matsala ne.
To.
Na zo wajen Shafa'atu ne neman wata alfarma.
Ta me kuma?
Gidan da nake ne muka ɗan samu damuwa da su. Wallahi kin ga suka ban kwana 2. Wallahi shine na zo nan wajen ƙawata Shafa'atu. To shine na zo mata da ya za a idan Allah ta taimaka ta nema min ɗaki a nan cikin gidan nan.
A wallahi ƙawata kina ruwa, wallahi kina ruwa tsindim. A cikin gidan nan kike son ɗaki? To kin san menene nake so da ke? Ki fita daga harkar Shafa'atun nan dan ita ma babbar munafuka ce a cikin gidan nan.
Shafa'atu?
Kwarai kuwa, in dai ɗaki kike so ki biyo ta guri na, ni zan sa a baki ɗaki a cikin gidan nan.
To kuma ta gaya min matsantsalu menene waye ba za ku
Duk ki rabu da ita wannan, duk zance ne, ba ta so ki shigo gidan ne ki ga wainar da take toyawa. Ke dai kawai ki kama kafa da ni.
Allah ki taimake ni, ina cikin damuwa wallahi.
Ba ki da Ba ki da matsala. In dai kika kama kafa da ni zaki samu ɗaki a gidan nan.
Amma na ji daɗi wallahi, na ji daɗi wallahi.
Amma fa ki fita daga harkar ta.
Insha Allah ba ki da matsala, ina nan dawowa zan shigo.
Ina nan, ina jiran ki. To shikenan, sai na ji
Na gode, sai an jima.
Sani danja ọkàn.
A'a, ya Abu.
Anti Sara.
Yaya?
Sannu fa.
Yawwa. Ina kike saurin zaki ne?
To, ina so za mu je gaban kasuwanci.
To shine ai na ga da na shigo yanzu na ga kin kafa benci a waje. Shine nake cewa to iya Habu kuma sana'an kitso din har waje za a je ana yin shi.
Eh wallahi ka san ku denden cikin gidan nan akwai sin basi ba ku iya biya. Shine kawai na canza sana'a na je na kafa tebur a waje.
To shi yasa dama na ga kin kafa wani benci a waje ina shigowa. To sana'ar kitson ce za ta koma can kuma yanzu?
Ah, to ku ka san ku denden cikin wannan gidan akwai sin basi shine ya gaji ya fara sai da si shinkafa da si wake a cikin waje.
To banda abin iya Habu. Ai ba sai da shinkafa da suwaye a waje ba. Ko me kika yi a cikin gidan nan iya Habu? In baki labari sai an ci bashin nan. Ai in dai gaya miki idan ɓeran cikin gida da ɓeran daji duk wanda ya samu daddawa sai ya sata ya ci.
Eh, mu iya Habu barawo.
A'a, kai ake.
Hey!
In aka ce maka mutum ba Bahaushe ba wallahi an cuce shi. Wa ya ce miki barauniya?
A gasi, gasi mana.
Waye ya gaya?
Ka sai da bera da ni duka barawo ne. Ka taba aje abun ka na sata?
To ai shine rashin iya Hausa kenan. Ai in gaya miki iya Habu ba fa na ce miki barauniya ba, nufi na dan ma Allah ya sa ku ne yaran ku Yarbawa su suke mulki. Shi yasa kowa sai ya ci na jaki a ƙasar nan. Kowa sai ya ji jiki, kowa sai ya gane shayi ruwa ne.
Okay, shi yasa zaka zage shi. Don wansu yana yi mulki. Hajiya, ka zo ka raba ni da wannan Anti Sara fa.
Ni fa kake ɗauka da zafi. Gaskiya na gaya miki, kin ga in ma ajiye sana'ar kitson kika yi iya Habu, kika canja kasuwancin me kika ce zaki?
Shinkafa da wake.
Aha, to in ma ita kika in dai a cikin gidan nan ne sai an ci bashi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi aniyan wannan mata ya bi.
Ni fa ba
Kana yi bakin ciki da asada ne.
Ba baki fa ne miki ba iya Habu ba na san halin yan gidan nan ne. Dan haka ki je ki tsaya ki nutsu. Wallahi tallahi in kika kasa kwame a cikin gidan nan iya Habu sai an ci bashi.
Sai an jima mu za mu je mu nemi kobo.
To Allah
Ku kuma masu zaman banza sai an jira muji ta kawo. Ubangiji Allah ya raba lafiya.
Amin. Allah ba da sa'a.
A dinga aiko ana sana garin kwaki.
Ni dai babu ruwana, babu ruwana duk wanda ya ci miki bashi kika zo kika ce min Sara wance ta ci min bashi sai na haɗa miki da duka.
Ba komi, ba komi mu dai mun fi ƙarfin mu je a dan ba mu ragowar tuwo.
Ba ruwana ni dai.
Kai, ƙawata, a gaskiya wannan shawarar taki ta yi fa sosai fa. Amma kina ganin ba za su cuce ni ko su damfare ni ba? 'Yan kuɗaɗe fa, 'yan kuɗaɗe na fa nake ji fa.
Kwantar da hankalinki. Ita shari'a fa ba wani wahala ce ba, mai sauƙi ce.
Gaskiya ne.
Illa ɗan alkhairi da ɗan hasahin nan da kika sani.
To, yawwa Hajiya Ummi, yanzu wacce lawyer kike gani ko in ce wani lawyer kike ganin ya dace da wannan aikin?
Kwantar da hankalinki Hajiya. Akwai wata 'yar matashiyar lauya da na samu wacce ta ƙware a sarrafa alƙalai da irin waɗannan matsalolin. Ta san manya-manyan alƙalai fiye da yadda kike zato.
Alhamdulillah. Abin da nake so da ke Hajiya, Allah ya sa dai ba ta da mutunci. Kin san ni ina son ƙafa da ƙafa ko in ce tafiya da marasa mutunci wanda ba sani ba sabo. Duk wanda ta mata kar ta ɗaga mata ƙafa. Ta yanka mata rashin mutunci.
Ai in dan wannan
Ba su da mutunci, barayi ne domin tana sakan masa fuska.
Wallahi sun dinga mata 'yan sace-sace kenan.
In dan wannan ne, ki kwantar da hankalinki. Za ta yi miki maganin duk ƙananan 'yan iskan nan na cikin gidan nan.
Alhamdulillah.
Kwantar da hankalinki.
Ai abin da ya dace ma kawai da ita.
Eh.
Zan ajiye ta a kusa da ni, VIP na kusa da ni, a nan zan ajiye ta. Saboda ba zai yiwu ba a ce na haɗa ta da kucakan yaran nan. Su ne mata 'yan sace-sace ko kuma su ne mata rashin mutunci. Yawwa. Nan zan ajiye ta safe a kusa da ni.
Yawwa. Kin yi magana sosai, Hajjaju.
To yanzu abin da nake so da ke. Ya za a yi ta zo?
To, zan taɓo ta a waya.
To.
Za mu yi magana da ita.
To shi ke.
To amma fa Hajiya, yanzu tun da dai 5,000 ɗina ta zo hannuna, to kin ga fa dole zan sa katin da zan kira ta. To za ki ƙara min ko da 1,000 ne wanda zan sa kati.
To kuma 1,000 ta me? Kati kuma ta Allah ajiya Ummi.
Haba Hajjaju.
To shi kenan, baki da damuwa. Ai tunda wannan harka da kika yi min ta mutunci, ai sai in baki 1,000 dai ta kati dai.
A to.
Kai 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 kai. To ga su.
Yawwa.
Dan Allah. Kai sauri ta zo dan Allah.
Yawwa, insha kash.
Allah. So nake aiki
To kin ga kuma Hajiya. To in ban same ta a waya ba, to kin ga kuma dole sai dai in mata magana ta chat. To kuma ban da data.
Me chat kuma?
A'a, ta WhatsApp mana, haba Hajiya. Yanzu duk baki san dan wannan abin zamani na WhatsApp da ake
Ina na sani, ni ina na sani. Ina na sani Hajiya, ni gaskiya Hajiya ba na son fake ta murmura fa da cuta fa. Gashi na baki 1,000.
Haba Hajjaju.
Ai da irin wannan abin ne ai na san an cin an sa kati ma ana sakawa.
To ai ba zai ishe ni kiran ba ma.
To shi.
Bari in sa data.
To ga 500, ga 500, ga wata 500 na bashi.
Yawwa, to ko ke fa? Kai Hajjaju. A dai rage kankaman nan. A rage tauri. Haba Hajjaji, kin ba haka. Haba ƙawata.
Shi kenan. Wallahi ƙawata.
Yau na ga ikon Allah.
Waye ga azabar karya.
Wannan mata, wannan mata, wannan mata. Kai Allah dai ya sauƙaƙe. Ke dai wallahi wannan mata ba ki da mutunci wallahi. Kai wa iyazu billahi.
Ai duk abin da kuke kitsawa insha Allah sai ya komo kunnina.
Munafuka, ta Allah ba taki ba ki ji ba wallahi tallahi. Gidanki ko gidana?
Gidanki ne. Amma haya nake yi.
Gaya mata dai.
Kuma wata na 2. Kin ga ko kuɗi na nan. Zama a gidan nan daram
da Allah ne da ka taki min shiru Adama. Ba na son rashin mutunci, kin ji ko?
Gaya mata dai.
Duk rashin mutunci kin san na yaga ki. Wallahi zan sa ƙarti su shigo gidan nan su yi min ɗaukan amarya da ke.
A'a ina
ɗaukan ki za su yi aka su jefa ki waje.
Kuɗin da ba kya ci, ballantana ki ba ƙartin da za su zo su ɗauke ni.
A ba na ci ko?
Ba kya ci.
To yau akan ai miki rashin mutunci zan fito da kuɗi na a ci. A ɗauke ki ai mun waza da ke a wulaƙanta ki. Saboda a nan ɗina yake
Dakan sakwara.
A'a ina.
Dakan sakwara Hajiya za ki sa ai mata.
Ai Hajiya Adama ta
Sa takalmin
rashin mutuncin da ta yi min wannan mata ai ba mutunci gare ta ba.
Sa takalmin ki.
Dakan sakwara wallahi.
Ai gidan ta zo.
Bari wannan mata zo.
Gidan rashin mutunci Saka takalmin ki.
Dakan sakwara za.
A hanya na kika kwana. Ni ɗin nan na fi ƙarfin ku. Ke kuma munafuka. Ke kuma munafuka.
Hajiya Ummi.
Sai na gamu da ke.
Tafiya ki rabu da ita.
Ke ake ji.
Saboda ta mai da ke biki san abin da kike ba, tana zuwa tana karɓe miki kuɗi.
Rabu da ita. Ki tafi ki rabu da ita. Kuɗin ki ne ko na? Ki ji munafuka.
Ƙawata ce baki isa ki haɗa mu da ita ba.
Ke kuma tunda baki ci ba kuɗin lukudi. Shi isa babu ci, babu komai, sai dai in wannan ya zo ki ɗiba ki bashi, in wannan ya zo ki ɗiba ki bashi.
La ilaha illallah.
Ke kuma ban baki ba.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau waye shashi bai tashi ba.
Jama'a assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gambo a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji Ya ja jininka ya rubuta ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa, ni ma ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an same mu ake sani. Bayan maganin HIV da na yi maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, komin tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fitsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya yi amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba shi da zartsi, gahi ba shi da bauri. Maganinmu ba shi da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu naira 10,000 ce. Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin, idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Ni wallahi tallahi wannan waya, wannan waya gaba ɗaya ta ishi rayuwata. Duk masifa waya a gyara, a gyara, a gyara ta kuma lalacewa. Ni wallahi tallahi na haƙura da ita. Ha.
Kai? Ah, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya mana, ɗan tsaya. Haba, me ya zafi kika zo kika zubar da wayoyin nan?
Wallahi gajiya na yi. Ta fashe na gyara, ta fashe na gyara. Ni wallahi na gaji da asarar kuɗi, gara kawai in je in sayi sabuwa.
A ɗaya. Ki zo mu je Farm Center. Akwai shagon da zan raka ki, shagon Aminu Ɗan Kwatano. Shi kaɗai ne za a kai wa'innan su gyaru.
Kaga fa yanda wayan nan ta gaba ɗaya ta kwankwatse.
Ba ki da matsala, mu je za a mata screen, a lamination, ai komai. Ke in bayan nan yake so a canza duk za a canja, mu je. Ki taho mu je.
Allah ya sa mu dace.
Muna sai da kaya, muna sai da kayan gyara na waya. Muna yin gyara na waya.
Yawa kin ga shagon nan mun ƙaraso. Ga shagon.
Masha Allah.
Shiga daga cikin san muna mutunta kwastoma.
Assalamu alaikum.
Yawa mai gida. Wannan baiwa Allah ita ce na tadda ita ta watsar da wayoyinta a bola, sun samu matsala. Wannan ta ci screen, ta yi fatsa fatsa, ta kai gyara, ta kai gyara, ta ƙi gyaruwa. Shi ne nace to bari in kai ta shagon oga.
Alhamdulillah, baiwa Allah, kwantar da hankalinki. Wannan aikin mu ne, muna sa screen ɗin waya, muna sa sensor, dukkan dai wasu matsaloli na waya alhamdulillah muna gyarawa. Kwantar da hankalinki, insha Allah za a magance miki matsalarki. Za a mayar miki da su kamar ba su ba insha Allah.
070 3988 8288, 090 3258 5601. Aminu Ɗan Kwatano.
Assalamu alaikum mutane na, ga masu buƙatar a yi musu gyaran waya waɗanda wayar ta lalace, inji ya lalace, suka haƙura da wayar, ta ci screen, ta ci sensor, wayar babu lamination, babu komai, kuma suna so a musu, to ga dama ta samu. Za ku iya zuwa shagon Aminu Ɗan Kwatano a kasuwar Farm Center, bayan tsohuwar kasuwa, layin 'yan gyara. A nan za ku zo, duk matsalolinku za a gyara muku. Ga mai buƙatar ƙarin bayani kuma ga wannan lambar zai iya kira, in ma kun zo ba ku gane ba kuna kira za a zo a shigo da ku a shagon. Mun gode.
Aikin banza, aikin wofi. Yarinyar nan ni za ta yi wa zamba cikin aminci in yarda da ita ta ci amana ta? Wallahi wallahi yarinyar nan tana wasa da wuta. Na lamunce mata, na yarda da ita 100%, amma ni za ta cuta? Atika tana wasa da wuta wallahi tallahi. Ba ni da kyau, ba ni da daɗi. In ban da ma rashin mutunci, kuɗi ga nawa ga naki. A kwashe iya nawa ki ce wai naki suna nan? Haba Atika, wallahi sai kin bar min gidana. Idan ta zo min da zance mara daɗi wanda ban gane ba, sai na mata checking out. Gida nawa ne ba na kowa ba.
Aikin banza aikin wofi. Yara 'yan iska marasa mutunci. Gida fa nawa ne fa. A'a. La ilaha illallah. Au, shaƙe ni zaki in mutu? Shi ne kika biyo ta bayan gida? Hey. Au, shi ne kika biyo ta bayan gidan ki shaƙe ni in mutu?
Ba shaƙe Ba shaƙe ki zan yi ba wallahi Hajjaju, ki haƙuri.
In ya so ka a tuhumi kuɗi na?
Ya kasu ji kanmu mana ni da ke. Kin ga, ki haƙuri dan Allah ki zauna in yi miki bayanin abubuwan da suke faruwa.
Ba zan yi zauna ba in ban da rashin mutunci da wulaƙanci da iskanci irin naki Atika. Kuɗi na iya kuɗi na kwashe banda naki. Ga kuɗi na ga naki amma wa za ki ga wannan zancen yadda? Ba ni kuɗi na ko in kore ki a cikin gidan nan. Zan ci miki mutunci wallahi zan ci miki. Kin sa gon kuɗi ba ni da kyau ba ni da daɗi.
Haba Hajjaju, me ya kawo maganan kora uwata ke ko ya zaki dinga irin wannan maganan gashi nan har sun fito munafukai sun fara
Dole su fito su san cewa munafuka ce ke mayaudariya mai zamba cikin aminci wallahi gara su fito kowa iji macuciya ce ke ta gidi.
Haba Hajjaju dan Allah ki bari su ji kanmu ni da ke mana. Yanzu in ba ke ce fa uwata in ba ke ba wa zan yi wa'annan abubuwan.
Dan arziki ba da cuci uwarsa ba. Dan arziki ba da cuci uwarsa ba. Ƙarya kike yi munafuka ban kuɗi na.
Haba uwata maganin kuka na. Me kuɗi kaman ana zuba mata taki. Ke fa kafin Ubangiji ne ba dai mutum ba wallahi sai dai Allah. Haka za su ganki kuma haka za su bar ki munafukai.
Gaskiya ne kuma haka ne. To duk ku koma.
Yawwa.
Ɗan iska, tsofaffin ala kwankwanaye. Duk ku koma har wancan tsohuwar ma har da leƙowa.
Eh. Yawwa kin ga bana so su ji kanmu ki zauna in miki bayani.
Tunda kika yi wannan kiranin na ji daɗi. Kai wannan yarinya akwai bariki wallahi. Ke akwai barak wallahi. Duk kin kashe jiki jiki na yi sanyi wallahi.
Haba dai Hajjaju. Haba dai Hajjaju. Uwata maganin kuka na.
Atika, ba na son a dinga jin kanmu da ke. Kin san na yarda da ke.
Yawwa.
To shi zaki ban kuɗi na.
Yanzu dai ki zauna mu yi magana a zaune. To dan Allah kowa ya koma munafukan banza kun tsaya kun zuba mutane ido.
Ba ni kujerar
Yan asara. Zauna Hajjaju ta wa uwata ta kaina. Allah ya ja da girman ki. Allah ya taimake ki uwata.
Eh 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 eh. Auzu billahi. Eh? Eh, Zainabu Ramatu. Wannan yaro ye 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 ye. Ai yanzu ba ku gama yi mun sai aiki ba? Kuna yi bakin ciki da kuɗi wanda yana sa. Ya kuri kini? Kini? Wannan ma biki wanke si ba? Baka wanke si ba Ramatu. Zainabu, sai kore ku. Sai kore ku za ku daina siyan arziki na rayuwa. Wane irin ya kuri za ku suse ni? Ni wanda Allah ya dafa mu. Hey, wannan dandan bakin ciki ne. Na gane. Oya zo ka ɗauka wannan tukunya, doka si. Aje si a nan wuri, aje si a nan wuri. Saya, zo ke zo nan, saya, saya kai ma nan wuri. Ku saya. Kun ga nan ko gabas ne ko? Ku kalla nan gabas. Kun kalla ko? Eh, Ramatu, Zainabu. Ku dandan bakin ciki ne ku sani yau zan kore ku a cikin nan wurin zan canza dandan aiki.
Ki yi haƙuri, kin ga aikin ya muna yawa, ya kamata ki ƙara 'yan aiki.
To haka ne na ga dama. Ku biyu ko aiki zai kase ku, ku mutu ku je lahira ban damu ba. In dai ba cikin gidan nan za ku mutu ba. Guda biyu su ne za su yi wannan aiki. Kuma dandan bakin ciki, hasada. Ku sai yaya ne na tara wannan kuɗi na buɗe sago na bar kitso, kun je kuna yi bakin ciki. Eh, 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 eh. An yi satan plantain. Za a je a si da mama baba, za a dafa musu rai ko? To Allah ya tona asiri wanda kun bunne si. Barawo. An ji kunya. Sai plantain mai tsada. Hey! Ìyáfẹ́, olòṣì lásán ò ní dáfọ́ ẹ̀ ọmọ àlẹ̀. Ku gama aiki ku zo ku same ni a ciki. Zai tafi da shi cikin kicin dina. Barawo, Allah ya isa wanda kuka sata a baya. Sai giya.
Atika.
Na'am uwata.
Ki yi ƙoƙari ki haɗa min kuɗi na. Sau nawa na kira ki?
Sau biyu.
Ki yi ƙoƙari ki haɗa min kuɗi na. Ba na son a dinga jin kaina da ke a cikin gidan nan.
To shikenan insha Allah duk da wannan abin dai wannan asara ce ta hau kaina kuma ban san yadda abin nan ya kasance ba amma insha Allah uwata zan haɗa miki kuɗin ki cas in kawo miki kuɗaɗen ki. Ai baran bari a jikan mu ni da ke ba.
Allah ya sa da gaske kike.
Wallahi insha Allah.
Haba, shikenan.
To ki ɗan yi dariya mana uwata.
Ha? Ke kuma lafiya kika zo kika tsaya mana a kaki kamar wata gunki? Ko zancen da muke kike son ki ji me muke cewa munafuka? Munafurci ko? Aisha.
Ke Wai yaushe kika zo gidan nan? Auke ma kin fara ɗaukan ɗabi'an matan gidan nan, gulma da munafurci? Kin zo kin tsaya akan mu muna magana ni da uwar tawa? To uban me ya kawo ki nan kika zo kika tsaya mana? Me kika zo yi?
Kai, ku dakata ku ji abin da ya kawo ni mana. Sai korata kuke, kuma fa alkhairi ne ya kawo ni.
A'a Aisha, ai ke ba bar kora bace Aisha ta Nabi'u. Ke da kike kawo kuɗaɗe ras ras ras, ke alkhairi ce a cikin gidan nan. Yaya, me yake tafa da ke? Gaya min ta'awan.
Wata mata fa na gani a bakin gate, kuma na ganta da manya-manyan jakunkuna, kuma da alama fa ke take nema.
Da jakunkuna?
Kuma dai da alamu ma ba ta jin Hausa, dan da ƙyar ma ta min katance na gane ke take nema.
Ka ina, ki je ki ce mata babu guri a cikin gida, gidana ya cika. Ya ma da turanci?
Ba space. No space.
No space.
Yes.
It's occupied.
Yes.
Yeah, yes.
Jan kin iya turanci wayyo.
Ki je ki ce mata babu. A'a.
To ki je mana, ki zo ki tsaya mutane akai, ba space a gidan nan, ki je ki gaya mata ba inda za mu ajiye wasu baƙi.
Manya.
Wata ta ce fa da manya-manyan jakunkuna. To da alamu za a samu alkhairi. Mai yiwuwa ma gwalagwalai ta zo da su. Kin ga za a samu abin da.
Kada mu shiru. Ke da ba a gama da ke ke ba a fita ma daga naki masifan ba, shine zaki ɗauko min wata har da wani shawara kike bani, ke kin saki ban shawara.
Hajjaju, wannan fa karuwa ce taki. Na san dole tun da aka ce da manya-manyan jakunkuna dole zaki karu. Kuma ni duk inda karuwan ke yake, kin san ina son shi. Ke fa uwata ce. Ki dai duba.
Kin ga. Na yadda da abin da kika faɗa. Zan shigo da ita in ba ta guri a ɗakin ki, in fitar da ke ita in shigar da ita.
Haba, haba Hajjaju, haba.
Na ce miki gida a cike yake ba gurinta, amma kin nace.
Haba Hajjaju, haba Hajjaju, ke ma karan kanki ba za ki iya rayuwa a gidan nan ai ba ni ba. Wallahi babu wanda ya isa ya fitar da ni daga cikin gidan nan, ina nan ni da ke mutu kara ba. Ya za a yi man fitan bar gidan nan?
Je ki sallame ta, Aisha.
Kai Hajiya, da alamu fa abin da Atika ta faɗa haka ne. Dan ma da alama matan ba ta jin Hausa, dan da ƙyar ma na gane ke take nema.
Allah ko? Ba ta jin Hausa?
Ba ta ji, wallahi irin baturiyar nan ce Allah. Za ki samu alkhairi sosai wallahi.
Turanci take yi?
Turanci ni ba da ƙyar ma na gane ke take nema.
Hajiya, kar ta ɗaga miki hankali har a gaya miki turanci. Ke kin san wace ce Hajiya?
Wallahi.
Digiri 50 ne a kanta. Hajjaju?
Wallahi tallahi.
Hajiya?
Wallahi Wallahi tallahi.
Habawa. An gaya miki wannan kan na banza ne? Ba fa kan kifi take ci ba. Digirruka ne a kanta.
Wallahi tallahi. Digirgir kuwa.
Yau.
Yau wato ina ganin tunda dai an ce ta zo da manyan jakunkuna, za ta iya biyan VIP ai.
Kwarai kuwa, yes.
Za ta iya biyan VIP. VIP kawai a nan zan saka ta. Kai, amma jakunkunan fa ina tsoro kan fa ta kawo mana da babu mai a biyo baya.
A'a Hajjaju.
Allah. To abin da nake so da ku, yanzu ku je ku ɗan yi min wannan ɗinta. Ya ma suna abin da turanci? Entertainment. Entertainment, entertainment. Yawa. A wannan ɗinta. Kun gane? Ni kuma zan shiga in shirya. Ta san cewa ba wasa kafin mu haɗa ido, ta san ba wasa. Yes.
Hajjaju, wani irin shiri kuma duk wannan shirin da kika yi, wani irin shiri zaki?
Banza ce, kin ji an ce no Hausa. Ku je ku wannan ɗinta, ku je
Kuma da wannan dan wannan to a shirya Hajjaju. Allah ya ja da kwananki. Ba dai mutum ba sai dai Allah uwata.
Wallahi ku je, ku je.
Allah ya taimake ki, mu je to. Wow! Hajiya? Ke ce? Wayyo Allah! La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau waye sha shi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka.
Ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jininka, ya rubuta, ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa, nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami mu ake sani. Bayan maganin HIV da na yi maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fitsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganinmu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦10,000 ce. Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin, idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
K2K Special Popcorn.
Gugurin K2K makwarar daɗi. Allahu Akbar. Kar ku bari a baku labari. Rigijib. K2K.
Yana da daɗi sosai.
Yana da ɗanɗano.
Maƙurar daɗi ne.
Abin da yake faranta min rai a koda yaushe.
K2K Special Popcorn.
Kai, yana da ɗanɗano da garɗi ba sai an faɗa ba.
Abin da yake faranta min rai, saboda ko da yaushe saurayina idan raina ya ɓace yana kamun gurgurun K2K. Kada ku sake a baku labari, za ku ji nishaɗi sosai, kuma ku kai wa 'yan matanku.
K2K Special Popcorn.
In kana neman adireshinmu, ka garzaya ka same mu a kasuwar Farm Center, layin 'yan gyaran waya, bayan kasuwan Ɗan Suleka. Sai kun zo.
Gugurin K2K yana da daɗi sosai. Kar ku bari a baku labari, kuma ku zo ku ɗanɗana.
K2K Special Popcorn.
Lallai na yarda. Guggurin K2K maƙurar daɗi ne. Masu buƙatarsa ku nemi mu a lambar waya kamar haka.